Mataki na neman warware rikicin da ya kunno kai tsakanin Jamhuriyar Nijar da makwabciyarta Jamhuriyar Benin. Tsaffin shugabannin Benin da suka hada da Dr. Boni Yayi da Nicéphore Soglo sun sanar da aniyarsu ta yin takakkiya zuwa birnin Yamai da nufin tattaunawa da hukumomin Nijar don sulhunta rikicin da ya ƙici ya cinyewa tsakanin ƙasashen biyu da har yanzu iyakokin ƙasar ke rufe. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tsaffin shugabannin ƙasar Nicephore Dieudonné Soglo da Boni Yayi sun ce za su je Nijar don ganawa ta musamman da hukumomin na Nijar domin bayar da gudunmuwarsu wajen sake kulla kyakkyawar alaka ta 'yan uwantaka da moriyar juna da magabata da suka shuɗe na ƙasashen biyu kamar su Hubert Manga, Hamani Diori suka kulla tare da kiyaye su, da kuma sauran mabiyansu Sourou Migan Apithy, Justin Ahomadégbé, Seyni Kountché, Ali Saibou, Muhammad Usman, Muhammadu Tanja, Mathieu Kérékou, Nicephore Soglo da kuma Yayi Boni, wanda duk a lokacin mulkinsu sun yi ta ƙoƙarin ganin an kiyaye wannan dangantaka. To koya su 'yan ƙasar ta Nijar ke kallon wannan tattaunawa da kuma irin tasirin da za ta yi? Tambayar kenan da na wa Lawal Tsalha, ɗaya daga cikin masu neman ganin an kawo ƙarshen wannan kikikaka tsakanin ƙasashen biyu.
Muna fata ta zamanto ziyara ce ta cinkaye, ta zamanto kuma tantaunawan da za a yi cikin wannan ziyara da abun da za a tsaidawa abun da zai gyara ƙasashen ne namu guda biyu. Domin kowa yau ya san matsalolin da talakawa suke fuskanta, musamman cikin wanga yanayin da ake na tsakaninmu da Benin, musamman rufe iyakar nan. To muna fatan zuwan da za su yi zamanto za a hangi wannan abun kuma za a ɗauki matakai na neman hita daga cikin wannan halin.
Tun dai wasu daga nasu ɓangare ke kallon lamarin da cewa abin da kamar wuya, duk kuwa da cewa shiga tsakanin sun yaba da shi yana da kyau, amma kuma sun ce idan har ba zai saba wa neman yancin da ƙasar Nijar ɗin ta sawa gaba ba. Kabiru Isa na ƙungiyar kare hakkin jama'a da sa ido kan harkokin tsaro da zamantakewa cewa yayi.
Mutane su gane wannan majalisar ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Brigadier General Abdurrahman Tchiani sun yi alƙawali cewa fa duk wanda zai taɓa mutuncin Nijar to ba za su shiri da shi ba fa. To amma in an yi ladama kuma da hujjoji ƙwararri, ina zaton cewa za a fahimci juna. Wannan shine fatana kuma shine ra'ayina.
A kwanakin baya dai wasu 'yan asalin ƙasar ta Benin da ke zaune a birnin Yamai sun yi wani zama inda suka fitar da sanarwa tare da ba da shawarwari kan yadda ta kamata a walwale wannan matsala ta hanyar amfani da tsaffin shugabannin ƙasashen na Benin da kuma Nijar. Adamu Salifu ɗan asalin ƙasar Benin ne da ke a can Malanville ya ce an ma yi babban jinkiri wajen ɗaukan wannan mataki na sasantawa.
Abin nan ma, matakin ma mun ga an daɗe ma da ba doke shi ba, saboda ya kamata su tattauna. To gaskiya mu abin nan ya yi mun daɗi ƙwarai kwa, saboda in tun da haka nan kai da abubuwa ba su rikice haka, amma tun da shi wannan da yana mulkin ƙasar nan yanzu kamar dai yana so dai a ce komai shine ya yi, don shine ya yi makara bai doki matakin nan ba. Amma yanzu da ya gani ya kamata a doki matakin nan, to tun da ya doka shi, wallahi mu dai sai mu ce alhamdulillah kenan, saboda wannan shi ne muke jira tun da ya kamata su yi haƙuri su gane da wahalan da muke ciki su buɗe bodan nan.
Cikin wannan sanarwa dai tsaffin shugabannin ƙasar Soglo da kuma Yayi sun gayyaci al'ummar ƙasar Benin da kuma ta Nijar da suke a matsayin 'yan uwan juna da su ci gaba da yin addu'a domin raka wannan kyakkyawar manufa tasu ta neman samun zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Sal.